Borno tana magana akan al'inabatu ila Allah wal istighfar, komawa ga Allah da kuma neman yafiya a gurinsa. Kofofi jama'a duk sun kare, ni dai a iya tunanina. Duk halin da al'umma suke ciki yanzu na wahalhalu, na tsadar kaya, na rashin zaman lafiya, na duk abin da ake ciki, kofofi sun kare, dabara ta kare ma gwamnati, dabara ta kare ma al'umma, dabara ta kare ma soja, duk wani wanda yake da wata dabara ta kare, babu mafita illa hanya guda ɗaya tal, ita ce tuba a koma wa Allah. In ko ba za mu yi wannan ba, to mu da abin da muke ciki sai dai ya ƙaru. Kuma duk kowa shaida ne wanda yake da rai, duk halin da ya shigo ƙasar nan bai komawa baya sai dai ya ƙaru. Duk wahalar da ake ciki ta bara, watakila da mutumin da ya mutu ran yau a ranar yau bara, in ka taso shi zai ce wahalhalun da kuka shiga a baran da ya mutu bai same su ba. Su kullum shiga aiki. In gwamnati ce an gwada ta soja ba ta yi ba, an gwada ta farar hula ba ta yi ba, ba san ko yanzu suwa za a nemo. In jam'iyyu ne kuma duk an yi. Duk abin da za ku yi yanzu ba abin da ya rage muku sai hanya guda ɗaya. Wallahi tuba ce kawai. Duk mai haƙƙi da ya zalunci wani ya mayar. Ya tuba ma Allah, shine Allah kaɗai zai buɗe mana hanya. Amma wallahi yana sama yana kallon kowa, kuma kowa ya ji ina kallon su duk abin da ake. Duk zunubin ku zai tashi ya ta ƙoƙarin hawa sama, zan karo shi, kuma gidan kowa sai ya shiga. Billahi lazi kowa gidansu sai ya shiga. Ba wanda yake hutawa. Shugabannin ba su huta ba, kai ma baka huta ba. Kuma mun ki tuba. Ba mu tuba ba, kwata-kwata ba a tuba, sai mutane ɗan kaɗan. Da haka yi na samu dama a kanka in zalunce ka, ka samu dama a kai na ka zalunce ni. Idan dai an kai matsayin da matar da ka ajiye ta za ta zalunce ka, in an kai matsayin da ɗan da ka haife ki zai zalunce ka, in an kai matsayin da makwabci zai zalunce ka, in an kai matsayin da ɗan uwanka ko kai kanka za ka zalunce shi ko zai zalunce ka, to ko me rage? Idan wani wanda ba ka ciyar da shi can ya samu dama akan kai zalunce ka, sai mai duk waɗannan kana amfana su amma suna zaluntar ka. Wannan ita ce rayuwar da ake ci. Sannan koma ɓangaren laifuffuka da zunubai da rasar kunya da ake ma Allah iri-iri, ba a mutunta shi, ba a mutunta Allah. Amma Saudi ya ce ba abin tsoro kamar kame da Allah shine mafi saukin abin da zaka kalla a idanu ka saba masa. Ba abin da ya fi wannan bala'i. Mutum ya yi zina ya faɗa, ya cuci mutum ya ce mun gama da shi, da bakin sa yake faɗa, ba wanda ya san shi. Ya kashe rai ya fito da bakin sa ya faɗa, dan me an kama shi, ya ce ya kashe shi ma bai sani ba ya kashe shi. Sai na za a ji. Wallahi billahi, ko dai a tuba a koma ma Allah, ko kuma duk gadarar da kuke ta banza ce. Najeriya kuna da arziki, Najeriya ku ne uwar Afirka, Najeriya ku ne masu man fetur, ku ne uwa ba da mama. Wa za ku ba mama? Ba ma ba ku sha ba tukunna. Wa za ku ba mama? In tunƙaho kake da wannan ƙasar da ta fi ka daraja a gurin Allah ba wai a gurin mutanen duniya ba, ƙasar da ta fi taka daraja, ta fi taka ɗaukaka, ta fi taka soyuwa a gurin Allah, da suka yi zunubi Allah jarraba su yi, abincinsu ma sai da ya riƙe. Ƙasar Makka. Allah karara ya fito ya ce na buga mata misali, na ba ta bala'in yunwa, na ba ta bala'in tsoro, na ɗanɗana mata musiba kafin ta sake dawowa ta tuba. Da muna ciki da halin da ake ciki yanzu, daga wannan sai wannan. Yanzu tsada kawai ta baibaye mutum. Da albashin 30,000 da ake ta ihu a bayar, ko an bayar ko ba a bayar ba, shi ma yana nan. Ba a bayar ba, ko an bayar an janye. Ko ana gaya maka kwalbar man gyaɗa 500 ko 600.
Yanzu an ce ganyen alayyaho ma sai an ƙara masa kuɗi. Ko kai baka sani ba? Baka sani ba? A tun da aka ƙara man fetur kan wanda zai ɗauko ganyen alayyaho daga kwadan daga ina da ruwan rijiya zai zuba wa motar? Ina ce zai fitar da kuɗin galan ɗin mai da ya zuba ko? To ka ganyen ka ko dole ya tashi ko ba zai tashi ba? So wanda ita ce rayuwa. Wannan bala'i da ake ciki da waɗannan al'amura sai ka rasa ina tausayi. A gefe guda mu talaka ba ma tausayin kanmu. Duk wanda ya samu dama zai zalunci dan uwansa. Ba ma tausayin kanmu kuma ba mu faɗan alheri. Ba za mu zo mu yi addu'a mu faɗi alheri ba, sai dai tsinuwa da la'anta da munanan maganganu shi ne kawai abin da ake yi. Ita kuma ka kalli gwamnati saboda abin da take ciki kowa yawa ba a yi. Da ana waiwai ai ina ganin da an kalli wasu sun faɗi tun a can baya ya kamata a ɗan ɗaga su. Ko? To amma waiwai ma ba a yi. Ko gwamnatin da ake ta mata tsammanin tausayi wadda kwanakin baya can na ji ana cewa kamar talaka ne suke tura wai gudumawa don a yi takara ko? Ko ba a wannan lokacin ba ne? Da wasu sun ba da talakawa kamar gudumawa ko? A wani wanda zai tsaya takara ko ba a wannan ba? Wani daga ta can haka an ba shi gudumawa ya yi kuka kuma saboda man fetur ya tashi a lokacin. Yanzu kuma wannan ga sai dai a yi shiru ko? Sai a yi shiru yanzu kan. Tunda lokacin kukan ya ƙare, yanzu lokacin shiru ne. Kuma duk inda kai shiru mutane za su tambaye ka ko ba ka da lafiya ne ko ba ka. To lokacin shiru. Babbar magana ita ce kawai mu tuba ga Allah, ga abin da Allah ya faɗa, duk annabawa ya jarrace su, amma tuba ga Allah shi ne mafita. Zargi da zage-zage da tsinuwa da la'ana duk ba shi ne zai kai mu ba. Kai ka tuba, ni in tuba daga abin da nake. In na zalunce kan dawo ma da haƙƙinka, kai ma in ka zalunce ni ka dawo min da kayana. Ke ki tuba, ita ma ta tuba, shi ma ya tuba. Duk in muka haɗu wannan, to Ubangiji ya ce zai buɗe mana albarkar ƙasa, kuma wallahi za mu zauna lafiya. Wallahi za a zauna lafiya, ko kafara ba ne. In aka yi wannan, wallahi za a zauna lafiya. Kai abinci ma Allah ce zai turo mana. La fatahna alaihim barakatin minas sama. A dai ayar kuma la akalu min fawqihim, za ku ci daga sama, za ku ci daga ƙasa. Alƙawari ne na Ubangiji. Za ku yi ko? A to mutanen Abuja ba za ku gaya musu in za ku yi anan. Su ma sai a kai musu ko su yi haka, mutanen can haka su yi, mutanen haka su yi, kowa ma yayi, wallahi Allah zai canza. Godiya ta tabbata ga Allah. Muna neman taimakonsa, muna neman tsari daga gare shi, daga sharrin rayukanmu, daga munanan ayyukanmu, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar da shi, shi da shiryayye, wanda ko Allah ya batar da shi ba shi da mai shiryar da shi. Ya ku mutane, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, kada ku mutu sai kuna masu miƙa wuya zuwa ga Allah. Bayan haka ya ku bayan Allah, Allah yana faɗa cikin littafinsa mabuwayi, ya ce ku nemi gafarar Ubangijinku, sa'annan ku tuba ku koma zuwa gare shi. Lallai Ubangiji na mai rahama ne kuma mai ƙauna ne, ƙaunar ku yake. Ya faɗa a lokacin da yake da bijiro yabo da kirari akan bayinsa nagartattu shi Allah. Ya ce sun kasance kaɗan ne suke bacci da daddare, da rana kuma suna yin istighfari. Istighfari ya ku musulmai ɗabi'a ce ta mutanen kirki masu bin Allah, hanya ce ta zaɓaɓɓun bayin Allah, kuma hanya ce wacce take kai ga ɗan adam zuwa ga rahamar mabuwayi mai gafara shine Allah. Ku bayin Allah, istighfari Rahamomi ne na Allah da yake watsa su a bayan ƙasa, amma ba kowa yake samun muwafaƙar ya rinka istighfari ba sai waɗanda Allah ya sa firgitar tsoronsa a zukatansu, kuma ya mai da su masu gaskiya daga cikin bayansa. Haka nan kuma istighfari larura ce daga cikin larurai na tuba ma ɗan adam, kuma komawarsa zuwa ga Allah tsarki ya tabbata gare shi. Allah ya jinjina ma wasu bayin Allah a cikin Ƙur'aninsa yana cewa waɗanda idan sun aikata alfasha ko suka zalunci kansu da kansu sai suka tuno Ubangiji, sai su nemi gafara daga zunubansu, saboda babu mai gafarta zunubi sai shi Allah. Ba sa ci gaba da aikata mummunan aiki akan abin da suka yi mummuna na da, alhali suna da sanin mummuna ne. Ubangiji ya ce waɗannan sakamakonsu gafara daga wajen Allah Ubangijinsu. Sakamakonsu na biyu shine aljanna wanda korama take gudana a ƙarƙashinta kuma za su shige ta su dawwama cikinta. Madalla in ji Ubangiji da ladan waɗanda suke masu aiki irin wannan. Ka duba ka gani kai mai saurare, yaya Allah ya yi wannan jinjina da kirari da yabo akan mutanen da suke istighfari, waɗanda su ne idan sun aikata zunubai suna neman gafara a wajen Ubangiji, kuma sukan koma zuwa ga Allah Ubangijinsu suna masu nadama. Ka dubi yadda Allah ya gwaɓaɓa, wato ya ba su sakamako gwaggwaɓa da ba su lada da aljanna da godiya madalla saboda aikin da suka yi da ruɓanya lada a gare su. Ya aka yi kai sakaci ka bar kanka cikin waɗanda ba su yin istighfarin? Allah ya bijiro da gafararsa tsarki ya tabbata gare shi ga bayinsa, sannan ya buɗe musu ƙofofin tuba da istighfari a cikin ayoyi da yawa waɗanda suka zo daga cikin ayoyin Alƙur'aninsa. Allah shi ne yake faɗi cikin littafinsa, tsarki ya tabbata gare shi, yana cewa da dai sun kasance lokacin da suka zalunci kansu da kansu da zunubai, suka zo gare ka suna neman gafarar Allah, ka nema musu gafara ya kai manzon Allah, da ku sun samu Allah ɗin mai yi musu gafara ne kuma mai tausayi mai karɓar tuba. Allah ya sake faɗi a wata ayar yana cewa lalle Ubangijinka ma'abocin gafara ne wa mutane akan zalunce-zaluncen da suke aikata ma junansu. Lalle Allah Ubangijinka mai tsananin ukuba ne ga waɗanda suka taurare, suka kangare, suka ƙi neman tuba. Allah ya sake faɗa mabuwayi da ɗaukaka a cikin littafinsa yana cewa ka ce ya ku bayin Allah waɗanda suka yi ɓarna a bayan ƙasa, kada ku ɗebe ƙauna daga rahamar Ubangiji. Domin Allah shine mai gafarta zunubai gaba ɗaya, kuma Allah shine mai gafara kuma mai tausayi. Wannan shine Allah mai rahama mabuwaye da ɗaukaka, wanda ya ɗauki nauyin gafarta ba wanda duk yi istighfari na gaskiya. Ubangiji ya ce zan gafarta masa kuma zan buɗe masa ƙofar gafara. Ga Ubangijinka nan ya kai bawa mai saurare na, Allah ya yi maka alkawari da zai karɓe ka ga lokacin da kai nufin komawa gare shi ka kuma koma da tuba. Shin mu kuma mun yi alkawarin za mu istighfarin mu tuba? Shi dai Allah ya yi alkawarin zai karɓa. Shin za mu tuba da gaske mu koma ga Allah, kuma za mu daina zunuban da muke aikatawa da cutar juna da babakere da haɗama da zaluntar junanmu da muke? Za mu yi wannan alkawarin kamar yadda Allah ya yi alkawarin zai ba da gafara? Babu shakka sai mun tabbatar da wannan a cikin zukatanmu, sa'annan natija take iya fitowa da sakamako mai kyau. Shin za mu yi tuban na gaske? Shin za mu tsarkake rayukanmu daga irin abin da muka sa kanmu na zalunci yanzu? Za mu iya tsarkake kawunanmu da tuba da komawa ga Allah domin mu zamanto ahalin samun shiga waccar ƙofa da Ubangiji ya shar'anta, shi da mai rahama mai jin kai? Lalle babu shakka matsalar babba ce, ya ku ‘yan uwana wajen imani, ba matsala ce ta ka aikata zunubin shine damuwar ba, a'a, za ka tuba tuba ta hakika. Matsalar ita ce cewa za ka nemi gafara daga zunubanka na hakika, ba faɗa ba.
Ko dai kawai daga aikata zunuban shikenan za ka ci gaba ba tare da tuba ba? Kasantuwarka mai laifi wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam wanda Allah ya halicci mutum a kanta, kuma ba zai iya kuɓuta da ita ba, haka nan laifin ba zai iya kubutuwa daga ɗan adam ba. Amma abin da aka cancanta da shi shine tuba zuwa ga Allah. Bal ma ba haka ba, manzon tsira cewa yayi ya bayyana wa mutane cewa idan ba za mu yi zunubi ba to Allah zai zo da wasu mutane. Wannan ba certificate ba ne na ka je kai ta zunubi. Allah ya ce in ba za ku yi zunubi ba zan zo da wasu waɗanda za su yi zunubi su rinka tuba a gare ni kuma in gafarta musu. Hadisin Abu Huraira ya tabbatar. Wanda manzo Allah ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa ko numfashi na yake hannunsa, idan ba ku yi zunubi kuka tuba ga Allah ba to Allah sai ya tafiyar da ku ya kawo wasu mutane da za su rinka zunubi suna tuba kuma yana gafarta musu. Almuhimmu abin da ake neman ka da shi a wannan guri, ka yawaita tuba zuwa ga Allah, ba ka ganganta aikin zunubi ba. Saboda ai an faɗa wanda duk ya zamanto yana ta maimaita zunubi babu tuba gare shi. Don haka kada ka ɗauka za ka je kai ta aikata aikin zunubi don ka ji wannan magana. Soyayya ce ta Ubangiji take nuna maka wannan domin ka zamanto mai yin istighfari kuma ka nitse cikin waɗanda aka yi magafara. Haka kuma rahamar Ubangiji take yaɗuwa a bayan ƙasa, yana samar da ita ga muminansa waɗanda suke masu rabauta abin da ya ga dama ya samar musu. Kuma sa'an nan ya bijirar da azabarsa akan waɗanda suke ƙasƙantattu gajiyayyu waɗanda suka zamanto cewa ba su da aiki sai jawo zunubai a bayan ƙasa. Su cuci kansu kuma ba za su iya cutar da Allah komai ba. Babu shakka Ubangijinmu mabuwaye da ɗaukaka ya bayyana a gare mu cewa tuba ɗabi'a ce kuma umarni ne wanda ya zamanto abin yabo, wanda manzanninsa sun tafi akan wannan ɗabi'ar da kuma umarnin da Allah ya bayar na su tuba. Sun kasance harshen su ɗanye ne sharaf da zukatansu wajen komawa da tuba zuwa ga Allah, suna neman gafarar Ubangiji a lokacin da al'amura suka yi tsanani, kuma sannan Allah yana karɓar tubansu. Allah ya zubo ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani waɗanda suke tunatar da mu muhimmancin istighfarin waɗannan annabawa, waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da labarin su. Ɗaya daga cikin su Annabi Adam alaihi salam, wanda kowa ya san abin da ya faru da Annabi Adam, amma abin da yake cewa da shi da matar shi suka ce ya Ubangijinmu mun zalunci kanmu da kanmu ta hanyar aikata abin da bai dace ba, amma idan baka gafarta mana ba kuma baka ji tausayin mu ba, babu shakka za mu zamanto daga cikin masu asara tababbu. Mu din ma hakan din ne, lalle ne idan ba mu tuba mun koma ga Allah daga abin da muke aikatawa ba, kuma in baka yi mana gafara ba ya Allah, mu baka yi mana rahama ba, to babu shakka za mu zamanto cikin tababbu. Allah ka tsare. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya tunatar da mu istighfarin da Annabi Musa alaihi salam yayi. Yana cewa ya Allah na zalunci kaina da kaina, kai mun gafara ya Allah, kai ne mai gafara. Allah ya ce sai muka gafarta masa. Ina ma da kai da kake aikata laifi zaka zauna gaban Ubangiji kana faɗin wannan magana cewa kai azzalimi ne da kanka, kuma Allah in baka gafarta min ba zan shiga wani hali. Ina ma da kake ji na zaka aikata wannan aikin. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa akan Annabi Dawud, ya ce Annabi Dawud yayi tsammanin mun jarabce shi, ya nemi gafarar ubangijinsa, ya faɗi yana mai sujjada yana mai mai da al'amarinsa ga Allah. Ubangiji ya ce mun gafarta mishi. Haka nan Allah ya hikayo maganar Annabi Suleiman yana cewa Ubangiji ka gafarta a gare ni kuma ka bani mulki, mulkin da bai kamata wani a bayana yayi irinsa ba, domin kai mai bayaswa ne. Sannan Allah ya faɗi daga harshen Annabi Nuhu alaihi salam yana cewa ya Allah kai mun gafara da ni da mahaifana da duk wanda ya shiga gidana yana mai imani, namiji ne ko mace. Waɗannan dukkan su annabawan Allah ne, tsira da amincin Allah ya tabbata a kansu. Suka nemi gafara, ina ga mu? Suka je wajen Allah suka ce su masu laifi ne, suka nemi gafara, ina gare mu kuma? Mafificin halitta kusa da Allah, wanda ya fi kowa kasancewa kusa da Allah, mafi sanin halitta, mafi sanin Allah a cikin halittar Allah, ya sanar da mu yadda istighfari yake, kuma ya nemi yadda za a nemi gafara daga wajen Ubangijin talikai. Sarki ya tabbata ga Allah. Hakikatan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya kasance ma shi ne shugaban masu neman gafara a wajen Allah, tare da cewa bai da zunubin komai. An gafarta a gare shi abin da ya gabatar da ma abin da bai gabatar ba, duk an yi masa gafara, yafaffen Allah ne shi. Ubangiji ya ba da labari yana cewa mun yi buɗi a gare ka, buɗi mabayyani, domin mu gafarta maka duk abin da ya gabata na daga zunubai da kuma abin da ma ya jinkirta ba a yi ba, domin mu cika ni'imar mu akan ka kuma mu shiryar da kai hanya wacce take madaidaiciya. Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwadaitar da al'ummarsa akan yin istighfari saboda kwadayin da yake da shi na samar da rahama akan wannan al'umma da kuma nasiharsa da yake da ita gare su. Balma ya bayyana cewa istighfari yana daga cikin manya-manyan al'amura da suke rayar da musulmi, su kuma raya takardarsa ta aiki gobe a gurin Allah a wajen awon mizani. Kamar yadda ya faɗa a hadisin Imam al-Baihaqi daga hadisin Zubair. Manzo Allah yake cewa wanda duk yake so farin ciki ya cika takardarsa a ranar tashin alkiyama, ya yawaita daga istighfari, za ta cika fal da farin ciki a lokacin da ya buɗe ta domin karɓan hisabi. Dan me duk waɗannan falala da Allah ya kawo muka rafkana ba ma yi? Dan me? Saboda tsaurin zukatanmu. Mai yasa muka kurmantar da kunnuwanmu muna ji ana faɗi? Mai yasa muka kawar da kai daga waɗannan kiraye-kirayen da annabawa suka yi daga Ubangijinsu Allah? Mai yasa muka kawar da kai daga wasiyar annabawa wadda take nuna mana falalar wannan al'amari, kuma take siffanta mana siffa cikakkiya, wanda da istighfarin da abin da suka ɗora mu a kai ne kadai za mu iya magungunan cututtukanmu da tsananin rayuwa da muke ciki. Ya ku bayan Allah, istighfari a gurin Allah duk wanda yake maimaita shi zai ci amfanin da ba makawa, kuma Allah zai mai da shi mai gaskiya. Istighfarinsa ya zamanto ya bubbugo ne daga zuciyarsa kafin zuwa harshensa, domin kada ka zamanto kawai faɗa kake da harshe amma ba tuban kake ba a zuci. Dole ne ka kiyaye Ubangiji kuma ka tsaya da wajibansa, kada ka zamanto mai wasa. Kana istighfari amma kuma abin da kake aikatawa a ɓoye munana ne. Labudda ya zamanto cikin zuciyarka da motsinka akwai nadama akan zunuban da ka aikata, sannan kuma zuciyarka cike take da neman gafara da kyautatuwar alaƙarka da Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wannan shi kake ƙauna, kuma shine istighfarin, kuma shine abin da Allah Ubangijin talikai yake nema daga wajenmu. Kowa a cikin mun nan da yake zaune ya san inda ya saba ma Allah, kuma ya san inda bai yi ma Allah daidai ba, kuma ya san laifuffukan da yake aikatawa. Da haka kowane ɗaya ya sani. Buɗe zuciyarka ka koma wajen Allah ta gaskiya, ba da yaudara ba. Wannan istighfarin sai ya amfane ka a wannan, a maka afuwa, a maka gafara, a maka muwafaƙar samun rayuwa dacecciya kuma wacce take mai daɗi. Amma ka furta da harshe, zuciyarka ta yi rafkana ta aikata mummunan aiki, sannan ka ce kana istighfari, ba shi kaɗai ake buƙata da harshe ba. Dole ne ka zamanto cewa ka guje wa dukkan aikin zunubai, ka guje ma dukkan ayyuka munana, zina, luwaɗi, munanan ayyuka, cutar wasu mutane, zaluntar wasu, zagi da annamimanci da gulma, duk sai ka ƙaurace musu, kuma zuciyarka ta yanke, ta faɗi, ta kasa, ta karye a gaban Ubangiji, sannan ka nemi gafara da harshe sai ya maka amfani. Amma a wani lokaci za ka ga mutum ya ce maka yana istighfari, yana saɓon Allah, yana ci gaba, yana yi, yana sabo. Wasu malamai suka ce irin wannan istighfarin ma shi karan kansa shi ma yana buƙatar wani istighfarin na daban. Babu shakka istighfari yana da sakamako na daban da zai iya baka. Abu na farko shine a gafarta ma zunubai. Abu na biyu shine Allah ya girmama ka. Abu na uku shine ya dawwamar maka da ni'imar da Allah din ya baka, ba zai ƙwace ta ba, titir zaka tafi da ita har lahira. Haka nan kuma istighfarin yana samar da wasu sakamako wanda ɗan adam zai more su a wannan rayuwa, shine na kyautata halinsa. Allah zai kyautata rayuwarsa, sannan zai yanke masa ko zai yaye masa baƙin ciki.
Sannan zai tafiyar masa da dukkan wata damuwa, sannan al'amuransa a cikin rayuwa Allah zai sauƙaƙa masa. Sannan kuma Allah zai sanya ma dukiyar shi albarka, kuma zai sa wa matan shi albarka, sannan zai sa ma 'ya'yansa albarka, sannan zai sa ma amfanin gonanku albarka, da dai sauran wasu abubuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata. Shi yasa Allah yake faɗi akan hikayar, yake cewa Annabi Hud yana cewa na ce muku ku nemi gafarar Ubangijinku, ku koma gare shi, zai jiyar da ku daɗi madadin wannan tsantsanin wato tsananin rayuwa da ake ciki. Zai ba ku jin daɗi mai kyau har zuwa ga mutuwar kowane ɗaya daga cikin ku. Ya faɗi wannan a harshen Annabi Dawud, ya faɗa a sauran annabawa, yana mai magana da su. Yana cewa ya ku mutane na, ku nemi gafarata, sa'annan ku tuba zuwa gare ni. Zan aiko muku daga sama ruwa mai daɗi, zan kuma ƙara muku ƙarfin tattalin arziki, zan kuma kawar muku da dukkan wata damuwa. Ya sake faɗi yana cewa na ce ku nemi gafarar Ubangijinku, domin ya ce shi ne mai gafara, zai aiko muku da ruwan sama mai daɗi, zai ƙara muku kuɗi, zai kuma ba ku ‘ya'ya nagartattu, zai sanya gonarku ta zamanto masu kyau, sannan zai sanya ƙoramu da fadamunku ba za su kafe ba. Waɗannan kaɗan ne daga cikin irin sakamako da istighfari yake bayaswa. Mai yiwa ne da ni da ku da sauran ma waɗanda suke saurare, mai yiwa ne kowa yana da buƙata matsananciya a gurin Allah. Gaskiyar magana ba za ta samu ba kowace irin buƙata ce sai ta hanyar tuba da kuma barin ayyukan zunubai. Dole ne mu zamanto rayuwar mun tsarkake ta daga bin Allah, kuma mu daina aikata aikin zunubi, mu daina cuɗanya rayuwarmu da zalunci. Idan ba mu yi wannan ba, ba mu ƙaunaci juna ba, muna aikata munanan ayyuka ne. To shi karan kansa mummunan aikin shine sababin da zai zamanto mun rafkana, kuma ba zai bar mu damar mu koma zuwa ga Allah ba. Sai mu zamanto masu tauyewa, marasa yin aiki daga umurnin da Allah ya umurce mu, ya umurci salihan bayi, ya umurci masu tuba, ya umurci annabawa, amma mun rafkana daga barinsa. Ya ku mutane, istighfarin nan shine kadai bindigar mu, kuma shine kadai makamin mu, kuma shine kadai wato makamin da za mu tsira a gaban kaidi irin na shaitan da kuma matsalar da take tasowa a lahira da kuma matsalar rayuwa. Kuma shi kadai ne hanyar da za mu bi domin samun afuwar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To idan ku haka ne, me yasa muka yi kanmu wannan rowar ba ma yi? Me yasa muka shagaltar da kanmu muka shiga ɗimuwa? Dan mai muka haramta ma kanmu komawa zuwa ga Allah da komawa zuwa ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wanda shi ne mai komai? Kuma gashi yana gaya mana fili a ƙarara, yana cewa wallahi ni ne mafi yawan gafara ga duk wanda ya tuba, ya imani, ya aikata aiki nagari, sannan ya shirya. Allah da yake kiran mu da irin wannan kira, amma kuma muna bijire masa. Mun ki mu koma zuwa gare shi, ba abin da muka iya sai surutai, sai maganganu, sai zagin juna, sai gaba da juna, sai yawanta ayyukan kurakurai. A hadisul qudusi Anas ya rawaito manzon Allah ya ce, naji yana cewa manzon Allah yana cewa, Allah yana faɗa cikin hadisi yana cewa ya kai ɗan adam, kai fa ba za ka kira ni ba ka ƙaunace ni ka nemi gafara ta face sai na ma gafara. Duk zan gafarta maka kurakuran da kake da su, kuma hakan din bai damen ba, in ji Allah. Ya sake kira yake cewa ya kai ɗan adam, da zunubanka za su kai ƙoƙuwar sama daga nan, sa'annan ka nemi gafara ta, zan gafarta maka ban damu ba. Ya sake cewa ya kai ɗan adam, da za ka zo gare ni cike da ƙasa da kurakurai, sannan ka gamu da ni baka haɗa ni da kowa ba, wallahi ni kuma zan zo maka cike da ƙasa da gafara. Wannan shine Ubangiji, wannan rahama ce ta Ubangiji yalwatacciya, amma ba ta samuwa sai ga wanda ya tanadi kansa da kansa ya koma zuwa wajen Allah, sannan ya bautar da kansa da irin waɗannan al'amura da komawa zuwa ga Allah da tawazu'i, wanda ya zamanto ba zai rafkana ba a gabarin komawa ga tuba ga Allah. Kada ku zamanto waɗanda Allah zai haramta muku wannan ni'ima, kowa ya ɗauka ya ta tuba zuwa ga Allah, ya kusanci Allah da ibada. A wannan manufar ce kaɗai Allah zai sauƙaƙa mana halin da muke ciki. Amma idan al'umma ta haramta ma kanta wannan, To ta haramta ma kanta jin daɗin rayuwa. Allah kaɗai muke roƙo ya mana muwafaƙa tare da ni da ku wajen tuba. Mu muke roƙo ya nesanta mu daga shuɗewa da munanan ayyuka da kawar da kai daga Ubangiji da jefa kai cikin halaka. Allah ka tsare mu. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا ممن يستغفر ليلا ونهارا. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم أنزل الأمن في ولايتنا خاصة وسائر ولايات نيجيريا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، أقم الصلاة وسووا صفوفكم يرحم.